Barkamu da warhaka, ni ce Maryam Dauda ga labaran duniya. Shugaban ƙasar Turkiyya Tayyip Erdogan ya gana da shugabannin jam'iyyun adawa biyo bayan kaman wasu 'yan jarida su 49 bayan yunkurin juyin mulkin da aka yi a ƙasar. Jami'an ƙasar Jamus sun ce ɗan gudun hijirar ƙasar Siriyan nan da ya tarwatsa kansa da bom a wani gidan kaɗe-kaɗe da ke cike makil da jama'a jiya Lahadi, dama ana shirin mai da shi ƙasar Bulgaria. Dubban mutanen da suka rasa matsugunansu sanadiyyar faɗan ƙasar Sudan ta Kudu na fuskantar matsalar samun matsuguni a sansanin Majalisar Ɗinkin Duniya lokacin damina. A Brazil, a kan dole an canza wa 'yan wasan tsalle-tsallen ƙasar Australia masauki saboda matsalolin wutar lantarki da ruwa da suka shafi inda aka shirya za a sauke su. Labaran duniya kenan, sai kuma Allah ya sake haɗa mu, ku huta lafiya.